Rahotannin da muka tattara daga shaidun gani da ido sun bayyana cewa wannan gobara ta kama ne yayin da ake tsaka da sauke man fetur da misalin ƙarfe 4:45 na yammacin jiya Asabar a gidan man Alisan da ke kan titin unguwar Sharaɗa a nan birnin Kano. Bayan da aka samu kashe wannan gobara da gudunmawar masu ruwa da tsaki, sai kuma wani jami'i ya buɗe murfin tankin, lamarin da ya ta'azzara gobarar, inda ta riƙa tsiri tare da watsuwa har tsallaken titi, har ma ta jikkata mutane sama da 50. Wasu da lamarin ya ritsa da su sun bayyana halin da suke ciki yayin da suke kwance a gadon asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad.
Daga unguwa uku na zo wucewa a Daidaita Sahu, ni dai bayana ya ƙone sosai, ga bayan hannuwa na duka, ga tafin ƙafafuwa na duk sun ƙoƙƙone, ga ɗuwawuna ma ya ƙone.
Sunana Musbahu Rabi'u Yaro, Sharaɗa Rinji. Wallahi na dawo daga aikin leburanci. Kawai ina cikin tafiya sai na ji riga ta zafi, sai na gudu ga kaina ta same ni wutar. Ina cikin gudu kuma ta same ni ga hannuwa da ƙafafuwa. Dan yanzu kaga kawai wuya na ya abun nan. Ina cikin gudu kawai sai na ji ƙafafuwa na duk sun ƙoƙone, hannuwa na duk sun ƙone, kaina ma da wuya na duk ya ƙoƙone.
Wallahi wuta ce na muna shagon ɗan uwanmu, kawai sai muka ji ƙarar wuta, muna jin ƙarar kawai sai muka mutane suna gudu. Kara sai na ji feshin wuta a jikina ina gudu.
Tun bayan faruwar wannan lamari asibitin ya cika da 'yan uwan waɗanda lamarin ya ritsa da su, waɗanda muka riske cikin ɗimuwa sanadiyar mawuyacin halin da suka samu 'yan uwansu a ciki.
Wallahi ban san komai akai ba, kawai kiran mu akai mun tafi hanyar na aka ce ya mu zo, ba ma ya iya yin magana, shine muka zo.
Maimuna. Gashi nan abin da ya same su, an ce ni dai buga mana waya aka ce maza mu zo ko magana ba iya yi, ya ƙone. Ni ba na ɗauka mashi kaɗai ne, sai da na zo na gani da yawa ashe. Allah Ubangiji ba su lafiya, Ubangiji Allah ya sa kuma gwamnati ta kula da su. Wancan da ba su da gata wa'annan, wannan ɗan na guda ɗin shine yake ba mu ci, yake ba mu yake samowa. To yanzu gashi ya ƙone.
Malam Nura Abdulkadir Mai Gida shine jami'in yaɗa labarai na hukumar kashe gobara ta tarayya reshen jihar Kano. Ya yi min ƙarin bayani kan faruwar wannan al'amari.
Wannan wuta ta fara faruwa ne a lokacin da ake sauke mai a wannan gidan mai, wanda in Allah ya yarda nan ba da zuwa wani lokaci za mu bincike zai tabbatar da me ya jawo faruwar wannan wuta domin sanar da al'umma da kuma ɗaukar matakai waɗanda suka kamata don ganin cewa hakan bai ƙara faruwa ba.
Ita ma nata ɓangaren gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan ayyuka na jihar Alhaji Idris Garba Unguwar Rimi, wanda shine ma'aikatar ke kula da hukumar kashe gobara ta jiha, ya ce akalla jami'an su takwas ne wannan lamari ya ritsa da su, sai kuma sauran jama'ar gari mutane 43 da suka je kallo. Kwamishinan ya kuma danganta faruwar wannan al'amari da ganganci, kasancewar doka ta hana sauke man fetur da tsakar rana, musamman a wannan yanayi da ake ciki na tsananin zafi.
Kowa san doka ce da mai da rana, musamman a irin yanayi da temperature ta 40 da wani abu. Saboda haka suka je suna sauke wuta ta tashi, mutanenmu muka yi tufin da mutanenmu wajen takwas sun je sun rasu, sun kai wutan ma. Fortunately wanda daga cikin ma'aikatan ban sani bai je buɗe tankin, saboda haka wuta ta fallasa ta ko ta kama ko ina, mutanen mu mutum takwas suna cikin wani hali, mutanen gari wajen 43 ma suna cikin hali. Yan ɗaya daga cikin matsalar mutanen mu kallo, yan kallon na wajen mutum 43 ga mu da su tun kamun gari muna asibiti ana tauna. Gwamnati ta ɗauki nauyin dukkan kowa da kowa cewa da kwamitin lafiya duk muna nan domin mu tabbatar da cewa an ba su agaji na gaggawa ya kuma ci gaba da kulawa da su.
Shi ma da yake zantawa da jaridar intanet ta Justice Watch News, sakataren ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross reshen jihar Kano, Alhaji Musa Abdullahi, ya ce jami'an sun kai agaji kuma bayanan da suka tattara sun nuna cewa wannan gobara ta jikkata mutane 72. To amma duk ƙoƙarin da muka yi domin jin ta bakin mahukuntan wannan gidan mai, hakan mu bai cimma ruwa ba. Bashir Sharfaɗi daga birnin Kano.